Masu kallo, a yau za mu koyi addition of fraction, ma'ana yadda ake tara fraction. Idan mai kallo kalli kan allo, zai ga an bamu abin da muke kira mixed number. Kamar dai an ce add 3 whole number 1 over 2 plus 4 whole number 2 over 6. Mai kallo, idan aka ce ka tara wannan yana da sauƙi, amma abin da za ka yi, akwai ɗan wasu ayyuka da nake so mai kallo ka samu takarda ka bi ni mu yi tare a gefe. Kamar nan kana da 3 whole number ce, 4 whole number ne, to ka ware su, ka ce 3, ka ware su, ka ce 3 plus 4, ma'ana uku a tara da huɗu za ka samu bakwai. Yanzu ka ɗauki waɗannan ka ware su a gefe ka ajiye su. To sai wannan, mai kallo sai ya kula nan gun, sai ka duba nawa ne, kana da biyu, nan nawa? Kana da shida. To abin da mai kallo zai yi ba iri ɗaya ba ne. Sai ka san yadda za ka yi ƙaramin nan, ya wata dabara za ka masa ya koma shida. Sai ka ce to, shin akwai numban da in ka yi times ɗinta, ma'ana ka ninka ta da biyu, za ka samu shida? Eh, mai kallo, kana shakka ko baka shakka? To sai ka gwada. Sai ka ce 3 upon 2 ne, sai ka ce to 2 ɗin nan da yake nan ka fara shi times 1, sai ka ce biyu sau ɗaya kana da 2, kaga bai yi ba. Sai ka dawo ka sake cewa to daga 1 sai me? Sai 2. Shi ma to 2 times 2 4, har yanzu bai kai shida ba. Sai ka sake ka ce to 2 times 3 ya je shida. To yanzu ka samo shida wadda ita ce a nan. To sai ka ɗauko ɗaya bisa biyun kan nan, ma'ana 1 over 2 ɗinka, sai ka ce 1 over 2, to sai ka yi sama times ukun nan da ka samo, ƙasan shi ma times uku. Sai ka ce 1 times 3, sai ka ja layi a ƙasa, 2 ɗinka da yake nan, ma'ana ga 1 over 2 ɗinka, ka yi sama times 3, ƙasa times 3, domin kana so wannan ya koma shida. Sai ka ce to shi ma wannan times 3. To bayan mai kallo ka yi haka, za ka ce 1 times 3, ai uku sau ɗaya kana da uku. Nan kuma kana da uku sau biyu ko biyu sau uku, shi kuma in ka yi zai baka shida. To mai kallo zai ga wannan yanzu ya koma shida shi ma. Saboda haka sai ka sake ganan tambayan ka, sai ka ce to is equal to, ma'ana daidai yake da, to ɗazu ka tara uku da huɗu, wanda ka tara ka samu bakwai. Sai ka ɗauko bakwai ɗinka sai ka rubuta ta. Ka rubuta bakwai ɗinka, sai ka saka plus, sai ka buɗe bracket. Mun buɗe bracket ne saboda mu sauƙaƙa abun a yi sauƙin fahimta. Sai ka ce to ɗaya bisa biyun nan akwai wanda muka yi amfani da shi, muka mai mun biyo ta dabara mun mai da ƙasan ya koma shida. Sai ka ce to ɗaya bisa biyu daidai yake da uku bisa shida. Ai uku a cikin uku kana da nawa? Kana da ɗaya. Uku a cikin shida kana da guda nawa? Biyu. Ga wata dabara: uku a raba mutum uku za su samu ɗaɗɗaya, shida a raba mutum uku za su samu biyu. Kenan dai wannan daidai yake da wannan, abin da muke kira da equivalent fraction. To bayan mai kallo ka haka, sai ka ce to yanzu a madadin wannan sai ka saka uku bisa shida a madadin wannan. Plus ne, sauke plus ɗinka. Sai ka zo ka ko ka haɗa shi da wannan, ka gama da shi, saura 2 over 6. Shi kuma dama haka yake, baka ɗauke shi ba, ka ce to 6 2 over 6. To bayan mai kallo yanzu ka yi haka, abin da zai biyo baya sai ka ce to wannan da wannan iri ɗaya ne. To da zaran kana yin lissafi na maths, idan ya zamanto za ka iya cire plus ɗin nan. Idan ya zamanto ƙasan iri ɗaya ne, saman iri ɗaya ne, to abin da za ka yi sai ka ce ka ja layi. Bayan ka ja layi, sai ka duba menene wannan? Shida. Menene wannan? Shida. Ka rubuta shi. To sai ka ɗauko nambobi da suke sama. A nan akwai uku, ka sanya shi. Akwai plus, ka sauko da shi. Akwai 2, ka sauko da shi. Sai ka kulle bracket ɗinka. To bayan mai kallo ka yi haka, a nan sai ka ce is equals to, ga bakwai ɗinka, sai ka ce to uku a tara da biyu, sai ka ja layi. Shida ne a ƙasa, ka sauke shidanka. Mai kallo, shi wannan fraction ɗin haka za a yi sa. Mai kallo, ka yi subscribing ka kuma yi sharing wannan bidiyo ɗin don samun videos masu zuwa daga baya.